محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 9 ga watan Sha'aban, na ga haka ne ko? 9 ga watan Sha'aban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shida ko? 6 ga watan Sha'aban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina to shekara 1447, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 1 Januwari, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda in ba ku manta ba, muna babi mai magana akan alƙalanci, hukunci na shari'a, zartar da hukunci na shari'a. Mun karanta hadisai daban-daban, irin hadisi Abdullahi ibn Zubair da hadisin Sayyidina Abu Huraira, wanda aka yi la'ana ga mai cin rashawa da mai ba da rashawa. Har wa yau mun karanta hadisin Abu Bakra, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa a game da shugabancin mace, la yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, mutane ba za su samu cin nasara ba wanda suka shugabantar da mace a kansu. Da hadisai daban-daban game da alƙalanci. Yau kuma za mu shiga hadisai ƙarƙashin wannan babi na alƙalanci ko kuma littafi na alƙalanci, amma waɗannan hadisai suna magana akan shaida. Dole alƙalanci a samu shaidu. Wannan shaidu ginshiƙi ne ga shari'a, wanda idan babu shaidannu to za ka ga shari'a za ta lalace. Kana ji kana gani, saboda rashin shaidannu sai hakki ya saraya, hakkin mutum ya tafi. Shaidu shine ginshiƙi ga tafiyar da shari'a. A yi shaidu, a establishing evidence, to sannan abu zai kasancewa, hakki zai kasancewa ga mai shi. In ba haka ba, shikenan, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man anka. Kun gani, wannan kenan. To insha Allah za mu ga muhimmancin shaidannu da kuma hadisai da suka zo game da yadda ake zartar fitar da shaidannu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما باب الشهادات. عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بخير الشهداء؟ هو الذي يأتي بالشهادة قبل أن يسألها. رواه مسلم. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن خيركم قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، ثم يكون قوم يشهدون ولا يستشهدون، ويخونون ولا يؤتمنون، وينظرون ولا يوفون، ويظهر فيهم السمن. متفق عليه. Wannan hadisai guda biyu, ɗaya daga Zaid bin Khalid al-Juhani, na biyu daga Imran bin Husayn. Na ɗaya mai lamba ta 1215, Imam Muslim ne ya rawaito shi, hadisi mai lamba 1719, hadisi ne ingantacce.
Na biyu kuma muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ittifaki wajen fitar da shi wajen malaman su. Imam Bukhari lamba ta 2651, Imam Muslim ta lamba ta 2535. To hadisin Zaid yake cewa, Allah shaidda da shi, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba ku labari da mafifitan shahidai. Kun san ashuhada waɗanda ake sauƙaƙa ma hisabi, a ce mutum yayi shahada daban-daban ne. Akwai hadisin da ya zo da guda biyar: al-mab'un wal mab'un wal gharib wa sahibul hadam wa shahid fi sabilillah. Akwai hadisin at-ta'un shahadatu li kulli muslim. Kun gane ko? Akwai hadisi wanda ya zo ga mai biki wanda ta mutu wajen haihuwa. Mun gane ko? To balle kai kan wa'anda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ga sifa ba, a'a, da sunansu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani dan aljanna ne, kamar irin asharatul mubashshiruna bil janna, kamar ahli Badar, kamar irin su a Ukasha. Kun gane ko jama'a? Irin su Bilal, dukkan su hadisai sun zo da nuna cewa da shaida ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ‘yan aljanna ne, cewa ‘yan aljanna ne. Allahu akbar. To nan sifa ce kamar da sauran sifofi suka tabbata. Annabi ya ce in ba ku labarin mafi alkhairi masu shaida ko shuhada ɗin wayancan wanda suka yi shaida suka zama shahidai. Annabi ya ce huwa allazi yati bi shahada, shine wanda yake ba da shaidu qabla an yus'alaha, kafin a tambaye shi. Kafin a me? A tambaye shi. Mun ji wannan hadisi? To wannan hadisi ba zai fassaru ba sai mun karanta hadisin Imran ibn Husayn, mu haɗa su, mu gwama su, mu fitar da abin da hadisan suke nufi. Mu je hadisi na biyu mai lamba 1216. Imran ibn Husayn, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin ku shine tsarana. Duk cikin al'umma generally, a al'umma guda kacokan, to babu waɗanda daraja da ɗaukaka da martaba waɗanda suka kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka zauna da shi. Ba a taɓa samu ba. Ko babu komi, sun zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauki karatu, sun ɗauki halaye masu kyau a gabansu, Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wahayoyi guda biyu da Annabi yake faɗa cewa utitul qur'ana wa misluhu ma'a, an bani Qur'ani da kwatankwacin shi tare da shi. To duka wannan darajoji ta jinenensu da ƙoƙarinsu wannan addini ya kafu, addini ya kawo gare mu salon alim. Don haka waɗannan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu wata al'umma wadda ta kai darajarsu. Wannan sahabban ne ake samun wasu ɓatattu suna zagin su, wal iyadu billah. Annabi ya ce khairul quruni qarni, mafificin a khairukum, wannan lafazi khairukum, mafificin ku su ne qarni, tsarana. Nan tsara, malaman tarihi wasu sun tafi akan cewa tsara abin da ake nufi shekara 40. Mun gane? Wasu sun tafi akan cewa shekara 33 wa'anda za su zo generation ɗaya, amma a wajen luga in an ce generation shine shekara 100. Kun gane? Akwai wa'anda tsara ne kusan a ce yan 50s ne. Kun gane? Za su zo lokaci guda, duka sun san juna, da duk da cewa wasu shekaru kun san suna shigewa cikin wasu shekaru. Ehen, duk ɗan kusan shekara 10 za ka gani sun zo lokaci ɗaya, amma waɗanda suka wuce wannan za ka gani yayunsu ne, amma duk da yayunsu ne amma lokaci ɗaya suke. Yanzu duk waɗanda Within shekara 40. Kun gane? To wannan ana iya ɗaukar shi tsara waɗanda suka yi lokaci guda. Wani zai ce ma ya san lokacin Sardauna, amma yana yaro. Ya sani kuma yana aikar da abin da aka yi. Kaga tsara ne na ba wai na shekaru ba, a tsara ne na zamani, sun yi zamani guda da shi. To, amma a lugance in an ce a ƙarni shi ne century, mun gane, shi ne ƙarni. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ƙarni wanda ya lokaci tare da su, sun mallazi na lunahum wa'an, sannan wa'anda ke biyan su. Kun ga ba a yi shekara 100 ba. Wani shi ke nuna maka tabbacin shekara 40 nan da ake cewa. Sun mallazi na lunahum, sannan wa'anda ke biyan su, tabi'in tabi'in kenan. Kun ga sahabbai, sai tabi'i, sai tabi'in tabi'in, su ne mafi daraja. To daga nan bayan wannan an kai ta samun rikice-rikice na deviant abin nan, aƙidu mabambanta suka yi ƙarfi da abin da Allah ya ƙaddaro saboda wata hikima da Allah ya barma kanshi sani. To amma dai babu wani al'umma wadda ta kai darajar sahabbai. Yes, of course ana samun cikin tabi'ai waɗanda suke da daraja har za ta zarta wasu, ba duka ba, wasu daga cikin sahabbai. Wanda wasu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da su, irin su Uwaisul Qarni. Mun gani? Uwaisul Qarni Annabi sallallahu alaihi wasallam sauka ba, sai su kama ba shi da. Jama'a, yau kwanan da mun ga wannan ya faru a Kano ko? Wanda ma aka wa sarauta sarkin makarantar ƙasa Hausa. Bai fa sani ba, an yi wannan, kowa yana cikin tashin hankali. Wannan bala'i da ya samu al'umma. Kai baka bar al'umma da abin da ya same ta ba saboda kawai wannan musiba ta social media, mutane sun zama mahaukata da social media. In dai aka tara mu mutum abin nan kyamara, shi ta abin nan ya yi ta zuba, ya are ya yahi kamar da ɗaya da duniya 100% gaban shi aka. Ai shi da aka abin nan ya kira yan custom, ya kira immigration, ya kira DSS, ya kira commissioner yan sanda. Haba, bai ji ba bai gani ba. Yan jarida na zuga shi yana faɗa. Sai gashi 'yan sanda da suka kama shi, ido ya raina fata. Gashi bawan Allah malam, a ce mutum ya kai shekara 41, alal aƙalla yana da ɗa, ko bai da ɗa, ko bai aure balle ma da wahala, yana da ƙanne. Ƙannen shi kila mata wasu sun yi aure, ya ja musu abin faɗa, abin kunya. Na wani abin kunya ne ka zo ka yi ƙarya an titsiye ka. Sannan su kuma 'yan social media sun samu aiki. An yi mashi rawani, an ba shi sarautar sarkin makaranta, ana ta yi mashi barkwanci. Ina amfanin wani? Kuma shi ne daidai wannan ba a tambaye ka ba, bai ji bai gani, sai gashi ya ce wallahi ƙarya shi ke, abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Don haka jama'a, akwai shaidar da in dai ba a zo aka tambaye ka ba kuma baka sani ba, baya da wani amfani. Ƙarshen ƙarya jin kunya. Don kuma wannan kunya ba shi ba, duk wani wanda yake da alaƙa da shi ya saka shi kunya. Haka ya kamata mu ɗauki darasi na shari'a, mu tabbatar da cewa duk abin da ba mu ji ba, ba mu gani ba, kada mu buɗe mu murje idanun mu ce mun gane shi. A ƙarshe kunya ta shi. To irin su ne waɗanda ake cewa suna yin shaida ba a tambaye su ba. Kuma shaida ba a tambaye ka ba wadda shari'a ta ƙarfafa ita ce wadda in ba ka faɗe ta ba haƙƙi zai saraya. To kun ga shi shaida shi ba ta da wani amfani. Kun gani? Ai ma ya ko da ta yanzu Hannun hukuma ba, yana hannun hukuma, kuma lalle hukuma ya kamata ta yi grilling ɗin shi sosai, ya zama darasi ga wasu. Gobe wani a yi abu bai ji ba bai gani ba, ya zo ya ce ya gani gaban shi a kai. Wanda ita ce shaidar zo. Allah ya tsare. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama la tajuzu shahadatu kha'in wala kha'ina wala dhi gamarin ala akhihi ولا تجوز شهادة القانع لأهل البيت. Wannan hadisin Abdullahi ne Amr ibn al-As, Allah ƙara mishi yarda da shi da mahaifin shi, dukkan su sahabbai, dukkan su sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma dukkan su masu ƙoƙari ne, malamai ne a cikin sahabbai. Shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana ma cikin abadila, wato sahabbai masu na Abdullahi kuma malamai masu ƙananan shekaru, irin su Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas. Me yake cewa? Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidar mayaudari ba ta halatta. Duk wanda aka san mayaudari ne, mazambaci, to ko ya yi shaida ba ta yi ba. Don haka idan aka tafi kotu aka yi shaida akan wani, ya ce mai girma alƙali, ban yarda da shaidar wannan ba, saboda kowa ya san mayaudari ne, kowa ya san maha'inci ne, yana iya rantsewa da Allah ya ce kaza kuma ba gaskiya ba, don haka ni ban yarda da shaidar shi ba. Wala kha'ina, haka nan mayaudariya mace, ko duk wanda aka san ba ta da jin tsoron Allah, idan ta ba da shaida a kotu kana da dama ka ce baka yadda ba. Wala di gamarin, haka nan wanda yake da ƙyashi ala akhihi akan dan uwa ne, akwai jiƙaƙƙa tsakanin su, ida sun yi faɗa yana hasa da shi, ko kai kan generally akwai wata jiƙaƙƙa tsakanin su. Kun gane ko jama'a? Akwai ƙiyayya tun taso wasu, an san suna competing juna. To idan ya zo shaida akan shi against him, ba za a ɗauka ba. Kun gane? Saboda yana iya ya yi shaida domin ya ga ya yadda shi. Ƙila dama akwai ƙiyayya tsakaninsu ta harkar kasuwanci, shi wanda ya wuce shi. To idan wani ya zo ce yana bin wannan da yake ƙiyayya da shi, yana bin shi biliyan 10, ai kuma wancan tuna yana son wancan ya kasa ya wuce shi, zai ce a sosai ko ai shi shaida domin a samu ya samu a shi wannan biliyan 10, kaga shi ya mishi fintika. To in akwai ƙiyayya da hasada da ƙin juna tsakanin 'yan uwa, ba duka shaida a tsakaninsu. Kun gane ko jama'a? Shi ma mutum zai iya faɗa ya ce wane ni ban yarda da wani ba, saboda ya kowa ya san cewa mun yi kasaya da shi, wance da take gidana shi ya so ya aure ta ne na kasa shi, don haka tun sana yake ƙiyayya da ni, don haka ni ban yarda da shi a samu wani. Kun gane ko jama'a? Wala tajuzu shahadatul qani ila ahli albayt. Haka nan a khadimi, dan aiki wanda yake gidanka, yayi shaida in your favor, ba ta halatta. Kun gane? Don haka ba a tafiya kotu a kawo a ce ka kawo shaidu, ka kawo direbanka, ko ka kawo mai maka wanki, ko ka kawo 'yan aikinka, ka ce ita ce za ta yi maka shaidu against wani da kuke da rikici a kan shi. Ba za ta yi ba. Ko ta ba a yadda, saboda ga al'ada an san cewa ba za ta yi adalci ba. A yanzu tana yin shaida against uwar ɗakin ta, gobe ta komo cikin gidan nan.
Kun gane? Ba za ta yi ba against a in favor.
Ko ba wasu mana.
Eh?
Ko ba wasu.
Lalle sai dai ya samu shaidu. Kun gane ko? Sai dai ya samu shaidu saboda akwai yiwuwar, wato abin da yasa shari'a duka take kulle wannan ƙofa. Idan aka yi abin da mutum zai tafi ya yi ta ya kawo wanda kawai ya san ko mata hawa. To ai yanzu tsakanin mutum yanzu a je kotu kana rikici da wani, ka kawo ɗanka ko mahaifinka, ba za a ɗauka ba.
Ko shi kan ba kuɗin ya kai.
A sosai kuwa, ai sai dai a samu wani abu ko da ya shiga kana gani zai walwale mahaifin shi. Kun gani? Wannan hadisi ingantacce ne, hasan ne. Don haka shi wannan hadisi yana bayanin abubuwan da ke hana shaida. Kun gane ko? Eh, na farko yaudara. Yaudara tana hana me? Tana hana shaida. Idan mutum mai yaudari ne, to kun ga kenan yanzu irin wayanda suke a kotu sun zauna bakin ƙofar kotu kawai jiran suka yi kawai wanda ke neman shaida su 'yan shahadatin zirni sai su yi mashi, baya halatta. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah wa rasul wa takunu amanatikum. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku yaudari Allah da manzon shi. Wa bittali idan kuka yi haka sai ku yaudari amanonin ku, dan duk wanda bai jin tsoron Allah, bai jin tsoron hukuncin Allah, to komai yana yi, yana iya rantsewa bisa ga ƙarya, yana iya cutar wani. Don haka kai ka sai nuna maka shaida ɗin mutum ya zama mutumin kirki yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake zaton in ya zo shaida zai shaida ta ƙwarai. Na biyu, wanda yake da ƙiyayya da jiƙaƙƙa da wani rikici tsakanin wani ba zai shaidu a kan shi ba. Mun gane ko jama'a? Ba zai shaida a kan shi ba.
Domin gaba tana.
Eh, gaba tana hana abin da mutum ya mai adalci. Haka yau malamai sun ambaci wanda babu shaida tsakani. Kun gane? Wanda akwai dangantaka tsakanin ku mai ƙarfi, irin iyaye ba za su yi shaida akan 'ya'yansu ba, 'ya'ya ba za su shaida akan iyayensu ba, mace ba za ta yi shaida akan mijinta ba, miji ba zai yi shaida akan matar shi ba, uwa ba za ta yi shaida akan ɗanta ba, ɗan ɗa ba zai shaida akan abin nan uwar shi ba. Duka waɗannan baya abin nan ba a shaida. Amma wannan in favor fa, amma against shari'a na doka, saboda ga al'ada in dai ba lalacewa ta mu'amala ba, mutum bai cika zuwa ya shaida akan ɗan shi ba sai dai abu ya lalace. In ka ga ya shaida akan shi, to lalle gaskiya ne. In ka ga ya shaida against him, to lalle wannan da wahala ta kasance ƙarya. Abin da ya cutar babu yadda zai yi. Yanzu wannan yaron da ya yi wannan ta'addancin, ai kun ji abin da uban nashi yake faɗa. Kun ga wannan in ba dole ta kama ba da irin wannan yanayi ba zai yi ba. Ya ce uban na ɗan shi ga yadda yake, ga yadda yake. Don ga al'ada an sani tsakanin ɗa da mahaifi akwai jinƙai, akwai tausayi, akwai soyayya. To duk ko abin da ka yasa uba ya zo ya yi shaida, mugun shaida akan ɗan shi, to wannan abin da wahala shi mashi ƙarya. Haka mata, kun gane, in dai ba matan zamani ba. Ku duba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waccan mata fa ta zo ta faɗi shaida akan, duk da cewa ba ta san mijinta, ta faɗi shaida ta ce wallahi ya rasu da mutumin kirki ne, yana addini, ban raina ma addinin shi ba abin, amma dai ban son shi ne. Kun ga saɓani da matan zamani, in su ba su son mutum ƙazafi suke mashi, ƙazafin duniya za su ɗauko su saka mashi. Amma matan sahabbai ba ta son shi, ba ta son shi, amma mutumin kirki ne. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. A idan muka tafi akan wannan, Ai ko ga shari'a ta zamani yanzu a kotu, idan mace ta ɓoye mijinta aka zo kama shi a gida, ta ce baya nan, ko daga a jami'an tsaro, 'yan sanda ko 'yan DSS sun zo, ta ɓoye shi ƙarƙashin gado. Wai yanzu akwai ƙarƙashin gado? Gadajen zamani da ba su da ƙarƙashin gado ko?
A babu.
Babu ko? Zamananci ne ko kuma ƙara maximizing ɗin space ne?
Zamananci ne, malam.
Da ƙarƙashin gado ai wani ɗaki ne.
Sosai. Masu kwana.
Stone.
Da sosai. Gane? To jama'a, ta ɓoye shi da shari'a ba ta kama shi da ba ta kama ta da laifi. Abin da ya kamata kenan ta yi. Amma kai idan ka ɓoye mai laifi, kai ma kana da kaso, kaza accomplice, amma ban da matarka. In matarka ta ɓoye ka, shari'a ba ta kama ko a wannan shari'a ta zamani. Ai abin da ya kamata ta yi. Son kuka yi ta nuna shi a ce 'yan sanda su zo su ce ina wane ya ce ya ɓoye, ta ce gashi nan. A kai ma ka san ta yan Aure ya ƙare, sai ina dawa cewa ok, zaman mu kenan da ke zaman ci amana, ko ba haka ba?
Aure ya kare.
To don haka shi a abin nan waɗannan ba a kama su domin sun yi shaida, ko ba a cewa sun abin nan na sun cuce doka. To don haka wannan dai shine abin da hadisin yake tattare da shi. Mun gane, duk wanda kake da wannan alaƙa mai ƙarfi ba a karɓa shaida ka in fi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تجوز شهادة بدوي على صاحب قرية. Sai hadisi zai na Abu Hurairah, duk da yake hadisi ne munkar, Abu Dawud ya rawaito shi da Ibn Majah. Imam Zahabi ya ce sanadin shi ingantacce ne, duk da cewa hadisi ne munkar wanda ya saba ma wasu ƙa'idodi na shari'a. To amma nan mu je mu ga me hadisin ke cewa. Yake cewa la tajuzu shahadatu badawi, shaidar dan ƙauye ba ta halatta ala sahibil qarya. Mun gane ko? Akan dan binni. Mun gane? Eh, saboda ga al'ada ƙauyawa akwai ɗan jiƙaƙƙa tsakanin su da ɗan birni. Kun gane ko? A ko da yaushe ba ƙauye yana ganin ɗan birni ya rena shi. Kun gane? Yana mai kallon abin nan. Don haka kada ka ɗauka duk abin da ba ƙauye zai faɗa akan ɗan birni gaskiya ne. Kada ka ɗauka duk abin da zai faɗa gaskiya ne. Amma duk da haka abin da malamai suka ce, idan wannan ba ƙauye an tabbatar da mutum ne wanda bai faɗa gaskiya, yana da ƙarya. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. In ɗan wannan a'rab ne, ko da yaushe ƙoƙarin suka so su burge mutane, su zage mutane, to ba za a ɗauki shi da su ba. Amma generally ana karɓar shaida ba ƙauye, saboda wani ba ƙauye a Arabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake gaya mashi: "Ya Rasulullah, na ga wata jiya." Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai: "Atashhadu an la ilaha illallah?" Qala: "Na'am." "Atashhadu anna Muhammadar rasulullah?" Qala: "Na'am." Qala: "Fa'adhdhin fi nas ya Bilal an yasumu gadan." Ya Bilal, ka je ka yi kuwa a cikin mutane cewa gobe kowa ya tashi da azumi. Kaga wannan ɗan ƙauye ne wanda ya nuna maka ana ɗaukar shaidar ɗan ƙauye, amma wanda aka san akwai jiƙaƙƙa tsakanin shi, baya ƙaunar mutane, ba za a ɗauki mutanen birni, ba za a ɗauki shaida a kan shi ba. Wannan kenan. Yana ganin muna ƙara hadisi ko? وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه خطب فقال: إن أناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله، وإن الوحي قد انقطع، وإنما نأخذكم الآن بما ظهر لنا من أعمالكم. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, a wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito, hadisi ne ingantacce mai lamba ta 2641.
Sayyidina Umar yana huɗu ba wata rana sai ya ce, ku sani wasu mutane a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi shi ke ba da shaida a kansu, mutumin ƙwarai ne ko mutanen banza. In kada ku manta, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san munafukai da sunansu da siffofinsu, haka yake gaya muku Huzaifa. Kun ga Annabi bai sani ba, wa ya gaya mashi? Allah ya gaya mashi. Ya gaya masa Sayyidina Huzaifa da sunansu wani da wani. To ya ce a lokacin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam wahayi ke sauka ya ba da recommendation akan mutum. Yanzu kuma wahayi ya riga ya tsaya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Annabi ya rasu, shi aka wa wahayi. Yace to mu yanzu tunda annabi baya da rai, abin da ya bayyana gare mu na halin mutum na kirki, mutumin kirki ne, da shi za mu amfani mu yi justify, mu yi abin nan nashi, mu iya yanke mashi hukunci mutumin ƙwarai ne ko abin nan ba mutumin ƙwarai ba ne. An taɓa kama ka da ƙarya, mu yi maka maki. Kana da wata mugunyar ɗabi'a, mu yi maka maki. Don haka abin da ya bayyana ta halin kan na yau da kullum, da shi za mu iya gano mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. Amma wanda zai abin da zai faɗi wane ƙarara mutumin kirki ne, ya riga ya tsaya, shine Alƙur'ani da hadisi. Wannan sai ya nuna ila yawmil qiyamati kyakkyawan halaye da su ake auna mutum. Idan aka zo shaida, duk wanda ba mutumin ƙwarai ba aka zo aka kawo shi alƙali domin ya yi shaida, kana da dama ka ce baka yadda ba. Kowa ya san wannan ɓarawo, kowa ya san wannan mayaudari ne, dan kowa nan ne. To don haka ashe yana da kyau mutum ya zama mutumin kirki. It's good to be good. Yana da kyau ka zama mutumin kirki. In ba haka ba, ba za a yi shaida ƙwarai ba, za ka zama mai shaida ba. Mun gani ko abin nan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Suratul Nur, wala taqbalu lahum shahadatan abada. Waɗanda aka bulale saboda sun taɓa zina, aka yi musu hukunci ko aka yi musu bulale ƙazafi, har abada ka sake ɗaukar shi da su, fasikai ne. Kun gani? Sai fa in sun tuba. Wa man taba taba Allahu alaihi, wanda ya tuba Allah yana karɓar tuba gare shi. Don haka jama'a, is good to be good. Yana da kyau ka zama mutum ƙwarai, saboda ya zama kana cikin masu daraja wanda da ka faɗi magana a za a karɓe ta. To idan mutum fasiki ne ya kawo magana, me za a yi? Shi ne neman bayani. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Suratul Hujurat, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, wata riwaya fatathabbatu. In fasiki ya zo muku da wani labari, kada ku zubar da shi kai tsaye, a je a nemi bayani. Yana yawa gaskiya ne, ba koyaushe labarin fasiki ke zama banza ba, amma dai a nemi bayani a hakikanci, domin an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. In ku yi haka ba, za a cuci mutane. Ko dai wanda aka kawo magana an ka zubar da shaida shi, aka ce kada Allah kai makarici ne, ko kuma a ɗauki shaida shi ba tare da an bincika ba, a cuci waɗanda suke da gaskiya. In ɗaya za dai a bincika domin kada a cuci mai haƙƙi. Don haka shi wanda yake fasiki, a koda yaushe ana neman bayani a game da shi da shi. Wannan kenan. Ina ga muna iya dakata nan ko? Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai.